To bayan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun gama gina Ka'aba, sai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ɗaga hannunsu kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ɗaga wato ginin Ka'aba, bayan sun kammala sai suka ɗaga hannunsu, me suka ce? Rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, Allah ka karɓa daga gare mu, innaka antas sami'ul alim, haƙiƙa kai mai ji ne kuma masani ne. To bayan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun yi wannan addu'a, fa ajabahu Allahu ta'ala du'a'ahuma, sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko musu mala'ika Jibril don ya sanar da su aikin hajji. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi tsarin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar. Na farko shine kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulallah. Wannan ita ce mabuɗi da ita za ka buɗe ka shiga addinin Musulunci. To in ka shiga addinin Musulunci, sai me? Sai ka tsaye da sallah, sai ka ba da zakka idan Allah subhanahu wata'ala ya wadata ka da abin da ake ba da zakka. Zakkan nan akwai ta dabbobi, akwai ta kuɗi, sannan akwai kuma ta kayan noma, amfanin gona. Zakkan nan guda uku ce. To kowanne idan ya kai nisabin zakka, ga malamai nan, sai ka tuntuɓe su, sai su gaya ma dukiyarka idan tsabar kuɗi ne ka juya ta ta kai zuwa lokaci kaza, ta kai adadi kaza, ga abin da za ka bayar. Idan dabbobi ne kana da guda kaza, ga abin da za ka bayar. In kayan abinci ne, sai su gaya ma duk ga tsare-tsaren yadda zakka take gudana. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce to ga kuma ainihin azumi, shi ma ai azumi shi ma rukunai ne daga rukunan Musulunci. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce to akwai hajji. Wannan hajji shi ma rukuni ne daga rukunin addinin Musulunci. Idan babu guda ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin, to addinin ka bai cika addini ba, dole sai ka kammala su. Sai dai cewa idan kana musulmi baka da kuɗi, to zakka ta sauka a kanka. Idan kana musulmi baka da kuɗi, ainihin aikin hajji ya sauka a kanka. Idan kuma ga kuɗin, ga ainihin lafiya, amma sai aka ce hanyar da za a je ainihin aikin hajji ba ta da lafiya, to wannan hajjin ya sauka. Idan kuma a'a, lafiya, hanya ga ta kuma ga kuɗin, kai ne baka da lafiya, ta sauka. Abin da ake so, kana da lafiya, kana da kuɗi, hanya lafiya, to ba ka da wani uzuri da za ka ƙi zuwa aikin hajji. To Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana. To Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko mala'ika Jibril don ya sanar da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail yadda za a yi aikin hajji. Allah yana so ya tsara aikin hajji wanda bayansa za su zo su dinga wannan ibada. Mala'ika Jibril yana zuwa ya samu Annabi Ibrahim da Annabi Ismail a nan Ka'aba, sai ya ɗauki Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sai ya kai su zuwa Mina ranar Tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhajji. Mala'ika Jibril sai ya kai su nan Mina, da ya kai su Mina, ya yi sallar azahar da su, ya yi sallar la'asar da su, ya yi sallar magriba tare da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ya sallaci sallar isha tare da su. To Annabi Ibrahim da Annabi Ismail bayan sun sallaci waɗannan salloli, sai mala'ika Jibril ya zauna tare da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail har izuwa ɓullowar alfijir. To a lokacin da alfijir ya keto, mala'ika Jibril sai ya sallaci sallar asubahi da su. To bayan nan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sai mala'ika Jibril ya ɗauko su, sai ya kawo su izuwa filin Arfa. Mala'ika Jibril Ya zauna da su har zuwa lokacin da rana ta ɗaga, lokacin sallar azahar yayi, mala'ika Jibril ya sallaci sallar azahar da la'asar tare da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail a nan Mina a ranar wato Arfa kenan. To bayan nan mala'ika Jibril subhanahu alaihi salatu wassalam sai ya ɗauko ainihin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, sai ya nufi zuwa Muzdalifa da su, tunda sai da ya sallaci sallar wato magariba da su a nan. To mala'ika Jibril sai ya ɗauko Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sai ya kawo su zuwa Muzdalifa. Lokacin da Annabi Ibrahim, to a nan Muzdalifa shi mala'ika Jibril sai ya haɗa musu salloli guda biyu, sallar magariba da sallar isha'i. Sannan mala'ika Jibril ya wayi gari da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail a nan Muzdalifa har ya sallaci sallar asubahi tare da su. To bayan nan mala'ika Jibril sai ya ɗauko Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sai ya kawo su izuwa Ƙuzah, wani guri ne da ya kawo su izuwa nan ainihin mala'ika Jibril. To sai mala'ika Jibril wato ya nuna wa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail yadda za su yi wato jifan shaiɗan a nan Ƙuzah. Bayan sun gama, sai mala'ika Jibril ya ce, to Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi aski. Bayan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun yi aski, sannan mala'ika Jibril ya umarce su da su soke abin hadayarsu. To bayan sun gama, wannan shine tsarin aikin hajji da mala'ika Jibril ya nuna wa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, duk da dai an samu canze-canze daga baya. To bayan sun gama, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Ibrahimu, kai kiran bayina izuwa wato aikin hajji. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to ya Ubangiji, ba ni da ƙarfin muryar da zan kiran bayanka baki ɗaya izuwa ga aikin hajji. Sai Allah ya ce, ya Ibrahimu, ai kiran naka ne, ni kuma isar da kiran nawa ne. Wanda ta sa Annabi Ibrahim ya hau kan dutse, ya ce, ya ku bayan Allah, haƙiƙa Allah subhanahu ta'ala ya gina ɗakinsa, Allah yana umartar ku da ku zo ku yi aikin hajji kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Wa azzim fin nasi bil hajji ya tuka rijalan min kulli ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya ce ne min kulli fajjin amiq. Allah ya ce wa azzim fin nasi bil hajji, ya Annabi Ibrahim, kai kiran mutane zuwa ga aikin hajji, ya atuka rijalan, za su zo ma akan ƙafafuwansu, wa ala kullu dhamirin ya ce ne min kulli fajjin amiq, za su dinga zuwa daga waje masu nisa, daga lungu saƙo za su dinga zuwa. Ai Annabi Ibrahim yana wannan shela, Allah subhanahu wataala sai ya isar da muryar Annabi Ibrahim zuwa ga ahalin sama da ahalin ƙasa da waɗanda suke tsakanin koguna. Ai muryar Annabi Ibrahim Allah ya dinga isar da ita lungu da saƙo, kai hatta waɗanda suke tsatsan mazaje sai da suka amsa kiran Annabi Ibrahim, da waɗanda suke a mahaifar mataye sai da suka amsa kiran Annabi Ibrahim. To duk wanda ya amsa wannan kiran, to ya tabbata zai je aikin hajji. To Allah subhanahu ta'ala ka sa muna daga cikin.